بجاه المصطفى نرزق السقيا فهو كريم من البنيا.
Bakar sarmadan ayatuhu wa kitabuhu kafana min al-aya ti iza da algayya bi karsakani hubba ahma sakirtu fala ashu hayati madad saƙalla wa ardan bil aqiqi wa sal'ihi maqarra habiballah saqayya laha saqaya. To muje.
أسانا بجاه المصطفى.
Shauki cewa asana bijahil Mustafa, ya ce muna fata nurzaƙu suƙuya, a azurta mu da sha, shine shayarwa, a shayar da ruhinmu, a kwankwada masa abincin ruhi, a shayar kuma da zahirinmu. Don me? Bijahil Mustafa, alfarmar manzon Allah muke fatan haka. Don me? Fahuwa karimu, saboda shi manzon Allah karimun ne, mai karamci ne annabi. Shi ko karimi idan ka zo gurinsa, idan ka nemi abu to ba zai taɓar da kai ba. Shi sa sai da Aisha take cewa masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in qattu faqala la. Ba a taɓa tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ba ya ce babu. To a nan wajen akwai komai ne. Yawa, shi yasa nake faɗa so da yawa, ina faɗa a gurin hadisin nan, ina cewa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ka san wanda ya fi ka sanin abu to shi ya fi ka sanin fada. To abin da zai nema a fadar ya fi kai da baka san fada ba. Yanzu wanda ya je halar shugaban ƙasa, wanda bai santa ba, sai ya ce da Allah dan taimaka masa, yana dan son gida yake so a sai masa, bai san halarar ba ne. Amma wanda ya san halarar, ina ruwansa da wani gida? Ai kawai a jefa cikin taskar. Yawa, to wanda Allah ya buɗe masa ya fahimci irin karamci na manzon Allah, sai ga in ya dun faro hadarar komai ma roƙa zai ana, saboda ana ake a nan baya bayan Allah suke a hadara annabi. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani kaga sai ya nemi lamana gurin manzon Allah. Duk wanda yake ba Tijjani almajiransa, manzon Allah ya masa lamanar idan zai mutu ya zama yana tare da shi. Ya nema gurin annabi, kuma ya nemi lamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa lamana duk almajirinsa idan ya mutu a kabarinsa ya sadu da manzon Allah. Kuma ya nemi lamana gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya lamunci duk almajirinsa a alkiyama ya zama yana tare da annabi a cikin mahashar, kai da ya shiga gigita. Kuma ya nemi lamana gurin manzon Allah duk almajirinsa a aljanna ya zama yana makotaka da manzon Allah. Wannan Shehu Tijjani ya roki abin da yake yawwa, ba abu ne wanda yake korarre ba. Yau kuma halar manzon Allah babu a nan wajen. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. Amma fa ta yaya za ka zama almajirin nasa? Sai ka duba mai Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Ruhul Adab, yake cewa falasta fi ahad tariqi tarbahu illa iza kunta dawaman tasluhu ko tuslihu. Ba za ka samu riba, ka samu azarta kawai don ka karɓi ɗariƙa ba, sai idan an same ka da salaha tukunna. Yawwa, sai an samu salaha tukunna, ma'ana an same ka da kyakkyawar ɗabi'a da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin su sharaɗan ɗariƙar, wanda sharaɗan ɗariƙar a dunkule damun sunnar annabi ne. Sai an same ka da wannan tukunna, ka riƙe sharaɗin, ka kula da sallah, ka kula da zikirin, ka kula da salatin, ka lazamta kan yin azkaru, to sannan za ka shiga cikin wannan lamana da aka nema gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, to ya sha yan uwa da Allah mu dinga kiyayewa duk irin abin da zai kawo wasa a cikin sha'anin ɗariƙa, a daina kawo shi. An fahimta? Na'am. Fa huwa karimun, shi manzon Allah karimun ne, mai girma ne. Man atahu yanal buguya, duk wanda ya zo gurin manzon Allah sai ya samu abin neman sa. In dai ka zo gurin annabi to za ka samu abin nema. Ba a taɓa zuwa gurin manzon Allah ba ba a samu abin da ake nema ba. Ko Madina ka je yanzu, ka tafi Madina ka gani. Yawa, ka ne ka roƙi Allah a nan gaban manzon Allah, sai Allah sai baka. Allah yana cewa law annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce za su zalunci kawunansu suka zo maka ya Rasulullah, ja'uka fastaghfirullaha, suka nemi gafarar Allah a gurin annabi ba, wastaghfara lahumur rasulu, Manzo Allah ya nema musu gafara, to lawajidullaha. Yawwa, anan ne za su samu Ubangiji kuma yana mai musu gafara. Yawwa, sai an zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum nake faɗan kissan nan ta Shehi radiyallahu ta'ala anu, Shehu Mushu Aliyu Harazimi yana cikin halin rashin lafiya, wanda rashin lafiya ta kai ta ko tafiyar mulbi ma ba za a iya yi ba. Zai tafi umara, ya ce ba zai iya zuwa ba. Ƙarshe aka ce a tafi saboda sababin asibiti ma a iya zuwa. Aka tafi da shi, haka aka ɗauki shehu yana cikin hali har aka sauka a Jidda, har aka je cikin Madina. Ana zuwa Madina da ya je tsaya a gaban manzon Allah ya ziyara, ko aka ga ya warke. Aka ce asibitin, ya ce ai na zo gaban manzon Allah na nemi lamanan lafiya, manzon Allah ya min lamana, shi za ka ba zan je gurin wani likita ba. Kuma bai je din ba, kuma aka ga ya warke din. Wanda kafin nan lokacin ana cikin hali, cutuka ba da yawa a jikinsa a wannan lokacin, har da rashin fitar bawali. Tun da kana haccan a haka aka je ana so boli ya fita, ya ƙi fita, amma ana tsayawa gaban manzon Allah sai wannan matsalar sai ta gushi. Ana tsayawa gaban manzon Allah ya ce na nemi lafiya a gaban annabi, a take sai matsalar ta tafi. To in ka je gaban annabi kaga ka ɓata buƙata baka ganta ba, to daga kai ne abin kana da wani hijabi ko kuma kai wani rashin ladabi shigan ka cikin Madina. Dan so da yawa mutum sai je bai san ba sai wani rashin ladabi, ko ka daga murya a cikin Madina, ko kuma kai wani abu wanda bai dace ba. Shi kuma ka san daman ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya taro da wani abu wanda yake muhdasi a haramin Allah ko haramin manzon Allah, abu mara kyau, cewa ya ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Tsinuwar Allah da tan mala'iku duk tana kansa, duk wanda ya taro da wani abu mara kyau ga haramin Allah. Shi yasa masu zuwa umara ko masu aikin hajji, yanzu lokacin hajji ne, in an je a dinga kiyaye haramin Maka da haramin Madina, a dinga kiyayewa, kakkai wani abu na batsa ko wani abu da bai dace ba. Bakar sarmadan ayatuhu wa kitabuhu, wato mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun wanzu tutar daga nan har abada.
كفانا من
Wa kitabu, haka nan littafin annabi shine alqur'ani. Shi yasa mu riƙe alqur'ani.
نعم.
Shi alqur'ani littafin annabi ne. Kafana min al'ayati, ya ishe mu wato daga mu'jizozin annabi, izza zahal gayya, a yayin da ya nisanta gayya bata.
به قد سقاني حب أحمد.
Alhamdulillah, lokaci yayi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Allah ya addu'a. Alhamdulillah.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Na'am. Allah saka da alheri. Allah ƙara lafiya, mun gode. Wannan karatu Allah ka amfanar da mu da shi. Allah ka amfanar da mu da wannan karatu. Wannan karatu Allah ka amfanar da mu da shi. Allah ka amfane mu da wannan karatu. Allah ƙara shi wa karama. Allah ya da shi wa rahama. Dukkanin magabatanmu da sau kuma ga Allah, Allah ka yi musu rahama, Allah gafarta musu. Allah ka kuma ka ba mu lafiya da zama lafiya. Dukkanin matsaloli da kunce-kunce da tsanance-tsanance Allah ka yi mana luɗufi. Allah ka dube mu da rahamaniyarka, Allah ka dube mu da rahamaniyarka, Allah ka dube mu da rahamaniyarka. Salatul Fati, Allah fati ma aqulu wal khatim ma sama nasul haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala azim. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا وكشف عنا من البلاء ما لا يضر. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والأريا وكشف عنا من البلاء ما لا يشغلك.